Ka samu masussuka ɗan tatsi ne, ranan ma bata fito ba, kuma Allah ta'ala ga abin da ya faɗa ko akan azumi. Me Allah ya ce akan azumi? To can bai bayyana, hatta ya duk wannan bai bayyana a can. Jama'a muna ganewa? In ka ce za ka yi tatsi ne, mahaukaci za ka zama. Da ka shiga aƙidar tatsi, yanzu ya za ka yi da mutumin da yake ƙasar da shi baya ganin rana, kullum a rana yake, kullum da rana ne har wata 6, ko kullum da daddare ne har wata 6, ya za ka yi da shi? Kuma Allah ya ce daga fitowar rana zuwa faɗuwarta, idan rana ta faɗi, ko ba shi ne magana ba, to can bata fito ba ma bare ta faɗi, ya za a yi? Sallah ƙiyasi suke yi, ƙiyasi da gari kaza. Yanzu bayan a Saudiya ana sallah a zahar da la'asar awa 1 da minti kaza, sai su ƙiyasi su sallah. Kaga mu mun yadda da hadisi, mun yadda da fikihu, mun yadda da ijma'i, mun yadda da ƙiyasi. Dama ai maratib na addini alkitabu, as-sunna, al-ijma', fatawar sahabi, qiyasi, istishabi, masalihul mursal, duk ba su ba ne. Duk wanda malamai suka ajiye baka san akwai dalili ba. Malamai su rakaɗa duniya, su ga yadda duniya take, su yi maganganu, su yi rubutu, sai kawai ka zo ka zauna a kushin kana shirme, kana sakarci. Wannan sakarci ne. Wato duk ƙasan da ba addini ke riƙe da ita ba, mutum zai yi abin da ya ga dama. Akwai wani ɗan uwa, Malam Osamatu a jihar Katsina, wanda ya shigar da ƙorafi har wajen gwamna, ana so a zauna da masussuka. Allah ka sa a yi zaman nan. Eh, Allah ya sa gwamnati ta matsawa masussuka ya zo a sussuke shi. Eh, fatan mu kenan ya fito a titsiye shi, a mai tambayoyi na Alƙur'ani ba amsa. Wallahi bai iya amsa su, bai iyawa, bai kawo wannan hukuncin a cikin Alƙur'ani. Mu ma idan za a yi zaman za mu je da namu tambayoyi, mu namu tambaya ne kawai. Eh, da Allah ya ce a zakka nawa ya ce a bayar, kuma nawa ne in ka samu za ka yi zakka, kuma ina ayar take? Eh, ina ne Allah ta'ala ya ce a je aikin haji a wane wata? A Zulhajji, eh, 1 ga wata ko 30, ko ba haka ba, ko 15? Ina ayar ta nuna 1 ga wata ko 15 ga wata? Eh, duka wannan. Idan wani kuskure ya same ni a lokacin aikin hajji, ya zan yi in gyara? In zan yi ɗawafi, wannan shine ɗakin Ka'aba, hannun hagu zan sa shi haka ina zagayawa, ko hannun dama haka? Sannan ina ayar? So nawa zan zagaya ɗakin Ka'aba? So nawa zan zagaya? So 7? A to ba na ayar da ta ce ku zagaya abin nan wa an ya tawafu bil baitil atiqi sab'a marratin. Ina Allah ya ce sab'a marrat? Sannan in ma sau 7 ne, daga daidai ina ake farawa, ina ne kuma ake karewa? Da aka ce inna safa wal marwata min sha'airillahi, daga safa zan fara ko daga marwa? Sannan zuwa da dawowa ne ɗaya, ko in naje ɗaya in na dawo ɗaya, ya abun yake? Kuma daidai ina ne safa ɗin, daidai ina ne marwa ɗin? Ko ba haka ba? Daidai ina safa ɗin? Kai, a aikin haji kaɗai abin bai yiwa. Jama'a muna ganewa? Haka kowane gefe ka ɗauka, kowane gefe ka ɗauko kana tambaya ba amsa, ba yadda za a yi, kawai kawo fitina. Ina ganin wasu lalatattu cikin 'yan dariƙa wai suna cewa wai gara masussuka da 'yan izala, duk da akwai masu hankali kuma ciki sun ce a'a, ina ma za a haɗa, ai masussuka dab yake da yawa 'yan dariƙa ritaya, domin duk wanda ya fita daga cikin ɗariƙa wajen masussuka yi. Amma mu wani ɗan izala ne zai bi masussuka? Ai ba zai samu ko ɗaya a izala ba. Shi yasa kaga ya damu. Amma 'yan ɗariƙa ɗiba yake, ɗiba yake, ɗiba yake, da ya sa musu shubuha sai su ruɗe, sai su ciki, inda shubuha ce. Allah ya gyara zuciyarmu.